To fa, wata sabuwa: Iran na shirin ƙara iko kan manyan layukan intanet da ke ƙarƙashin ruwa a Hormuz. Rahotanni na ci gaba da bayyana cewa Iran na nazarin wani sabon mataki da zai ba ta damar ƙara iko da sa ido kan manyan igiyoyin sadarwar intanet da ke ƙarƙashin ruwa a mashigar ruwan Hormuz, yankin da ake ɗauka a matsayin ɗaya daga cikin wurare mafi mahimmanci ga sadarwa da tattalin arzikin duniya. Wannan igiyoyin sadarwa da ke ƙarƙashin ruwa su ne ke ɗaukar bayanan intanet, kira da sauran hanyoyin sadarwa tsakanin ƙasashen Gabas ta Tsakiya, Turai, Asiya da wasu sassan duniya. Masana sun bayyana cewa idan aka samu wata matsala a yankin, hakan na iya kawo cikas ga sadarwa, kasuwanci da harkokin intanet a ƙasashe da dama. Rahotanni sun ce wannan sabon yunkuri na Iran na zuwa ne a daidai lokacin da rikici tsakanin Tehran da ƙasashen yamma ke ci gaba da ƙaruwa, musamman a yankin Hormuz, wanda tuni yake da matuƙar muhimmanci wajen jigilar man fetur da iskar gas zuwa duniya. Masana harkokin tsaro da fasaha na ganin cewa duk wani mataki da ya shafi igiyoyin sadarwa ƙarƙashin ruwa na iya ƙara tada hankalin duniya, domin rayuwar zamani ta dogara sosai da intanet da hanyoyin sadarwa. A gefe guda kuma, wasu ƙasashe sun fara nuna damuwa kan yiwuwar rikicin yankin ya wuce batun soja, ya koma kan harkokin sadarwa da tattalin arziki, abin da ka iya shafar miliyoyin mutane a duniya baki ɗaya. Yayin da hankalin duniya ke ƙara komawa mashigar Hormuz, mutane da dama na ci gaba da tambayar ko wannan sabon matsayi daga Iran zai ƙara tsananta rikicin yankin, ko zai zama wata sabuwar dabara ta matsin lamba kan ƙasashen yamma. Allah ka taimaki Jamhuriyar Musulunci, ka taimaki Musulunci da Musulmai, ka kaskanta kafirci da kafirai.